Turabi da ma'i sai auren shida suna samun ɗan sauƙi. Ba fa za su kauce ma wannan wahalan ba, za su samu sauƙi ne. To sabida haka a gurguje, shi babban illan da ake samu a auren, wato ɗaura aure ranar Asabar, duk da dai cewa a tsari na tafiyan manzila, a aure ranar Asabar, idan Asabar ɗin ta farkon wata ce, mafi yawanci farkon wata manzilan da ta zo a farkon wata takan zo sa'idiya, wani ba zai samu wannan hauɗin sosai ba. Amma mafi yawanci a ɗaura aure ranar Asabar, illan da yake kawowa, sabida shi Zuhal a turance in astrology muna kiransa Saturn, a tauraro ne wanda yake yana da nauyi, yana kuma da sanyi, kuma nahisin tauraro ne. To idan an ɗaura aure a sa'ar Zuhal ko kuma a ranar Asabar, ko kuma idan ma a kowace rana ne, in dai a sa'an Zuhal atara ai ɗaura aure, to wannan illan na iya biyowa. Kuma wannan karatun ba shine na farko ba, za mu kawo su daki-daki, kowace rana za mu kawo nata. Ana samun ƙunci da talauci na ɗaya kenan, da kuma musamman a farkon auren, da kuma rashin samun abinci cikakke, za a dinga samun ƙunci na harkokin kayan masu abin da za a ci. Sannan kuma jinkirin haihuwa shi ma yana iya biyowa. Akwai kuma rashin samun cikakken soyayya, sai dai kaga ana ta zama haƙuri, zama haƙuri da hantaran juna da jin haushin juna, za a yi ta samun wannan. To na huɗu kuma, a auren akwai ƙunci, amma kuma duk wannan ƙuncin da ake ciki yana da wahalar rabuwa. To sai a kiyaye lokacin ɗaurin aure jama'a, a kiyaye manzila, a kiyaye time na ɗaurin aure. Sannan kuma akwai yawan.